بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أفضل النبيين والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya ba mu ikon haɗuwa a darasinmu na littafin Sahih Bukhari na al-Imam Abi Abdullah Muhammad bin Ismail al-Bukhari rahimahullah. A yau muna ranar 28 ga watan Zulhijja, shekara 1442 a hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dace da ranar 7 ga watan 8 2021. Muna kan darasi na 420 daidai, haka ne? Za mu tashi a babi na tara cikin Kitabu Fada'il Sahaba, wanda malam ya anwana da cewa babu manaqibi Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. Kafin mu shiga darasi, muna miƙa wa kanmu ta'aziyya da kuma roƙon addu'a ga babban sheikhin malaminmu a Sheikh Muhammad bin Abdullah bin Zarban Al-Ghamidi, wanda yake shine shugaba mai kula da sashen kuɗi na Jami'ar Musulunci na Madina na tsawon lokaci kafin ya zo ya ritaya. Jiya Allah ya masa rasuwa, kuma yau a sallar la'asar aka yi jana'izansa a nan Madina ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan dan taliki rahimahullah ya zama sanadiyya na buɗewa 'yan Nijeriya wato kaso mai girma a Jami'ar Musulunci ta Madina, wabil akhas arewacin Najeriya. A da lokacin da safara tana Lagos, da wuya ka ji 'yan arewa sun samu admission a Jami'ar Madina. Amma Allah da ikonsa, da lokaci ya zo sai aka gane cewa ashe akwai janibin da idan aka ba da muhimmanci, saƙon da jami'a take so ta isar za a samu. Yasa aka fara daura Kano, Ilorin, Sokoto, Maiduguri, Bauchi, ga sunan dai. Ya sa ana daura, ana ɗiba ɗalibai. Ni ɗin nan a sanadiyan dauran da ya zo Maiduguri na samu zuwa jami'a. Manya-manyan malamai na ƙasan nan da yawa ɗalibai ne waɗanda suka fita daga Jami'ar Musulunci na Madina. A da a kowace shekara bai wuce a samu yara biyar, shida ba, amma a zamaninsa ya kai a lokaci guda akan samu ɗalibai mutum 25, 30 su samu admission, bal fiye da haka. Akwai lokacin da a Maiduguri kaɗai an samu mutum biyar ko fiye suka samu admission a Jami'ar Musulunci wato ta Madina. Allah ya saka masa da alkhairi. Kullum idan muka haɗu da shi, sawa'un mun je hajji ne ko umra ko kuma wace munasaba ta haɗa mu, nasiharsa babba tsoron Allah da kuma haɗin kai, tsoron Allah da haɗin kai. Kuma yana mana gargaɗi, kada ku yi faɗa da masu mulki. Da iya idan ce zai faɗa da mai mulki, ba zai iya isar da saƙon da yake so ya isar ba. Kai baka hana su abin da suke yi ba, su ba su barka kai abin da kake so ba. Saboda haka ku kiyayi fito na fito da shugabanni. Wannan yana daga cikin wasiyar da yake wa ɗalibai yawanci lokuta. Allah ya gafarta masa, ya yi masa rahama. Ɗazu muke magana da ɗaya daga cikin 'yan uwa, ya ce akwai lokacin da yana Maiduguri yana zuwa daura, ya je Darul Qur'an ziyara, ya ga ana shigo da ruwa a tankin mota. Ya ce, a ina ake samun ruwa? Suka ce gashi nan wannan tanki ake saya. Ya shiga azuzuwa, ya ga ɗalibai duk inda ya kama musu a Kur'ani suna karantawa, har ya zubar da hawaye.
Da zai fita ya ce to zai ba da kuɗi a tona bohol, sadaka jariya ga gyatumarsa. Yau shekara 24 ga bohol ɗin yanzu haka yana aiki. Allah ya gafarta masa, ya sanya kabarinsa da shi da sauran malumma na sunna da suka riga mu gidan gaske, Allah ya gafarta musu, kuma abin da suke fata Allah ya sa buƙata wato ta cimma abin da ake so. Muna cikin wannan babi na Kitabul Manaqib, muna babin manaqib Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. Na'am.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اغفر لشيخنا وللحاضرين. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب مناقب علي بن أبي طالب القرشي الهاشمي أبي الحسن رضي الله عنه. وقال النبي صلى الله عليه وسلم لعلي: أنت مني وأنا منك. وقال عمر: توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو عنه راض.
Malam rahimahullah yake cewa babu manaqib Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. Wannan babi ne da ke karantar da mu manaqib. Muka ce jam'u ne na manqaba. Manqaba shine matsayi ko daraja ko falala na mutum, shine manqaba. A wannan karan za mu yi na Ali bin Abi Talib ibn ammin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ali bin Abi Talib bin Abdul Muttalib ana masa kunya da Abul Hasan. Mutanensa ne suka yi masa kunya da Abul Hasan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masa kunya da Abul Turab. Dalilin wannan kunya da annabi ya yi masa Abul Turab, akwai lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo gidan Ali bin Abi Talib wajen wato Isa Fatima, sai ya tarar da Ali bayyana. Ina Ali? Tace yana masallaci. Da annabi sallallahu alaihi wasallam ya je masallaci, sai ya tarar da Ali yana kwance a masallaci, a ƙasan masallaci, dama babu shimfiɗa ciki, mayafinsa gefe ɗayan ya faɗi, kafaɗarsa duk ƙasa ya taɓa. Sai annabi ya zo yana taɓa shi da ƙafa yana cewa tashi kum ya Abat Turab. Daga wannan aka yi masa kunya da Abat Turab. Ya fi jin daɗin a ce masa Abat Turab akan a ce masa Abal Hasan, saboda annabi ne masa wannan kunya. Wasu suka ce fitansa zuwa masallaci wani abu ne ya faru tsakaninsa da matarsa Fatima radiyallahu anha na rashin jituwa, sai ya tafi zuwa masallaci. To dai Ali bin Abi Talib radiyallahu an yana da manqaba bal manaqib da yawa, wanda daga cikin manaqib na Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu shine farkon wanda ya musulunta da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara kira zuwa addinin musulunci. Anan ana cewa farkon wanda ya musulunta, wasu suka ce a gaba ɗayan mutanen, domin sai da ya musulunta sannan Khadija da su Abubakar suka musulunta. Shi yasa an za a raba za a ce a cikin samari Ali, a cikin manya Abubakar, a cikin mata Khadija, a cikin bayi Bilal. To amma umuman domin Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce Allah ya aiko shi ranar Litinin, an ba shi manzanci ranar Litinin, ranar Talata Ali ya musulunta. Kuma Ali bin Abi Talib bai taba sajada ga gunki ba, bai taba bauta wani abu wanda ba Allah ba. Yana yaro addinin musulunci ya zo, tun kafin ya san ma meye zai bautawa. Kaga yayi nisa da wannan abin kenan. Sannan Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, ayoyin Qur'ani wasu sun yi magana akan wato akan shi kai tsaye, kamar yadda malaman tafsiri suke bayani. Wayannan ayoyin suna magana akan Ali, kamar faɗin Allah subhana: hadhani khasman ikhtasamu fi rabbihim. Khasman ana nufin janibin Ali bin Abi Talib da Hamza, da kuma janibin Utba bin Rabi'a da Shaiba bin Rabi'a da sauransu. To wannan janibin su ake nufi. Ali yana da fada'il khassa wanda ya keɓe shi kansa, kuma yana da fada'il amma wanda in ana magana ali baitin Nabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga ciki. Bayan kuma yana da wannan matsayi nashi na musamman. Ali ibn Abi Talib radiyallahu an yana da wato jaruntaka, shi jarumi ne a filin daga, babu wasa.
Kuma akwai lokacin da wannan ya fito mubaraza, Amr bin Abdud, da ya fito ya ce, "Ya Muhammad, ikhruj li man yubarizuni, ka fito min da wanda zai tunkare ni." Ali bin Abi Talib ya tashi ya ce, "Ya Rasulullah, ka bar ni da shi." Ali yana fita ya gama da shi. Kafin ma ya gama da shi, akwai abin nan bayanai hiwar da suka yi wanda Ali ya ce, "Ba zan yake ka ba sai da sharuɗa." Ya ce, "Menene sharuɗan ka?" Ya ce, "Na farko, ka yi kalmar shahada, ba zan yake ka ba." Ya ce, "Ba zan faɗi haka ba ko da kaina yana cikin wuta." Ya ce, "To ka koma, kar ka yaƙi manzon Allah." Ya ce, "In na koma za a ce ai yaro ya yi mun dariya na koma." Ya ce, "To yanzu za mu yi mubaraza, kai ka zauna kan dokinka, ni ina ƙasa mai faɗa haka." Suna faɗawa, suna farawa, ba a jima ba sai Ali ya sare shi ya ƙarasar da shi. Ali bin Abi Talib radiyallahu an, kamar sauran sahabbai ne, mutane akwai tarafa ne wa wasat gami da shi. Akwai inda suna nuna ƙiyayya ga Ali bin Abi Talib, tsantsar ƙiyayya, zage-zage, sun kafirtar da shi. Khawarijawa, na'am, sun tafi akan kafirtar da Ali bin Abi Talib radiyallahu an da waɗanda suka yadda da hakamain, da hukumin hakamain da kuma wanda ya yadda da hukuncin gaba ɗaya sun kafirtar da su. Kaga wanda ya kafirtar da kai ba sai ya tsaya ya ce da kai ga laifinka, ga laifinka ba, la zamba ba'da al-kufr. Sannan akwai waɗanda suka ɗauki Ali a matsayin da ba nan yake ba, an kai shi matsayin da bai kai ba. Wasu ma sun bauta masa da sunan shine abin bauta, wasu kuma suna ganin shine fiyayyen wato halitta bayan annabi ta wajen dukkan lamurra. Hatta khalifanci suna ganin Ali ne ya dace ya zama khalifa ba wani ba. Suna ganin wanda ya karɓi halifanci bayan annabi sallallahu alaihi wasallam kamar ƙwace yayi a wajen wato shi Ali. Sun kai shi inda bai kai ba ta maganganu, riwayoyi da suke rawaitowa, Ali ya ce, Ali ya ce, Ali ya ce. Kamar kana karanta littattafansu zaka ga wannan suna da yawa. Shine Malam Muhammad bin Sirin yake cewa da yawa daga abin da ake rawaitowa daga Ali ƙarya ne, shi bai faɗa ba, ana kagawa ne a dangana masa. Mun ji a baya lokacin da aka soki Umar, me Ali yake faɗa, sannan kuma me Umar ya faɗa a lokacin da ya zo zai rasu, yana cewa a sa shugaba, su waye za su yi shura ɗin? Ya ƙirga mutane shidda, da ya ƙirga su ya ce, "Alladhina tuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam huwa anhum radin," wa inda annabi ya koma ga Allah yana mai yadda da su. Ali yana ciki. Kuma Umar ya yadda Ali ya zama shugaba, don ya ce shugabanci ya kasance a tsakaninsu, ya sa Abdullahi ya zama mai ba da shawara. To wa'annan sun wuce iyaka akan Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. Sai kuma wanda suka tsaya tsakiya, Ahlus sunna wal jama'a. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, nasallallahu an yaj'alana minhum. Suka tsaya Ali bin Abi Talib, suka bashi matsayin da Allah da manzo suka bashi. Bawa ne na Allah kamar sauran bayin Allah, sahabi ne cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana da cikin ahli baitin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Matarsa sayyidatu nisa'i ahlil janna, ƴaƴansa sayyida shababi ahlil janna, wa huwa al-khalifatu ar-rabi' min al-mubashshirina bil janna, ɗaya daga cikin halifofi guda huɗu, sannan an yi masa albishir da aljanna. Wannan shine matsayin Ali bin Abi Talib. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Ali, "Anta minni bi manzilati Haruna min Musa, ghaira annahu la nabiyya ba'di." Kai matsayinka a wajena kamar matsayin Harun ne a wajen Musa alaihi salam, sai dai babu annabi bayana. To kaga Ali yana da matsayi babba. A san mu san wannan matsayin nashi, mu tsaya a kai ba tare da mun kushe shi ba, ba tare da mun kai shi inda bai kai ba. Akwai wanda suke neman su yi khalqul fitan, kirkira da kuma kawo hayaniya tsakanin sahabbai, musamman tsakanin Ali bin Abi Talib da Aisha radiyallahu anha, Ali bin Abi Talib da Muawiya da sauran sahabbai, ana kawo maganganu na cewa suna adawa da Ali don kaza ne aka yi kaza, don kaza ne aka yi kaza. Kowanne malaman sunna da suka duba abubuwan da ya faru sun yi musu mafita, sun yi musu mafita. Idan aka ce Aisha radiyallahu anha tana kaffa kaffa da Ali, ba ta gaba da Ali, tana mu'amala da Ali, ba abin da ya raba su. Sai dai akwai lokacin da Ali, annabi ya nemi shawara, Ali ya ba da shawaran, kuma kowace mata za ta ji ba daɗi yadda take son annabi da annabi yake son ta. Lokacin hadisatul ifk da aka yi ƙaryan cewa ga abin da ya faru tsakanin Aisha da Safwan, annabi sallallahu alaihi wasallam hankalinsa ya tashi, yana neman shawara. Da ya zo shawara, ya shawarci Ali bin Abi Talib. Sai Ali ya ce, ya Rasulullah, ya kana wahalar da kanka akan Aisha? In ka ga baka natsu ba, ka sake ta mana ka auri wata mata, mata irinta da yawa. Sai Aisha ta ji wannan ɗin. To kaga a zamanta na 'yar adam, yadda take ji da mijinta, yadda miji yake ji da ita, mutum ya ba da shawara, yau baka saki matarka ba, kawai ka zauna da matarka, amma in nace ka yi wa matarka kishiya, kamar kai da matsoraci da in na baka shawara zaka je ka gaya matarka, in ka gaya mata wani irin kallo za ta yi min? Wani irin kallo za ta yi min? Duk wani zagin da za ta iya faɗa za ta faɗa. Ba ma na ayyana ba ne a darasi a tafsiri a wannan masallacin ne ina jin na faɗa, masu mata ɗaya su ƙara, ko mai biyu ya ƙara, mai uku ya ƙara. Da na faɗi haka a aikin haji fa, wasu mata suna wucewa, sai ɗayan ta gaishe ne ta ce ga malam, sai ɗayan ta ce ba shi ne ya ce a ƙara aure ba, wai maza su ƙara aure ba a Makka. A nan garin ma haka, da yawa sun ji haushi na, kuma ban san mazajensu ba, duniya na faɗawa, amma tsoron su kar a ɗauka. To balle kuma a ce shugaban halittu, yadda kowane musulmi yana so ya intima'i zuwa gare shi. To wannan abin ne Aisha ta ji zafin shi, amma ba ta yi gaba da Ali ba, Ali bai yi gaba da Aisha radiyallahu anha ba. Amma su da suke da manufa sai su zo su dinga duba ina ne za su samu wani tsago da za su shiga. Kamar ɗazu da nake karanta irin yanayin hanyoyin da suke bi, suka kawo hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da lafiya, ga wato ɗaya daga cikin sahabbai guda biyu suka da abin nan ya suka riƙe shi kafaɗan wannan da wannan, suka riƙe shi za su fita. Sai aka ambaci ɗayan, aka ambaci sunansa, sai ta ce wa rajulun akhara, da wani mutum. Suka ce to kaga nan tana ɓoye falalan Ali ne, akhara ɗin Ali ne, ta ƙi ta kama sunan shi don kar a ce Ali yana da wannan matsayin. To ai ko an faɗa ko ba a faɗa ba, Ali ko ya yi wannan ko bai yi ba, Allah ya bashi wannan matsayin, annabi ya tabbatar masa da wannan matsayin. Yana da kyau muna karanta siran wato salaful umma umuman wa bil akhas khalifofin nan waɗanda suka wato riƙe ragamar wato musulunci bayan annabi sallallahu alaihi wasallam. To malam ya ce manakib Ali ibn Abi Talib shine al-Qurashi al-Hashimi Abul Hasan radiyallahu ta'ala an. Yace wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam li Ali, ko?
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Ali, anta minni wa ana mink. Anta minni, kai kana daga gare ni, wa ana minka, ni kuma ina gare ka. Me yake nufi da anta minni wa ana mink? Ma'ana ni ina tare da kai, kana tare da ni, na haɗuwa na dangantaka, haɗuwa wajen imani, wajen ilimi, amma ba ana nufin anta minni bi rutbatin nubuwa ba, ba matsayin wato annabta ba, ko kuma ba a matsayin shugabanci ba, ba wanda ake nufi a nan. Abinda annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi a nan, malamai suka ce ana nufin min jihatil ilmi wal qurbi wan nasabi, wajen ilimi da kusanci da dangantaka na dangi.
Ga kusa Ali yana ƙarami girma a gidan manzo sallallahu alaihi wasallam. Mutum ko da ba alaka tsakaninku, in har ka girma gaban shi ko ya girma gabanka, akwai wata alaka ko karaba da kuke da ita wanda babu tare da sauran mutane. Balle kuma dan baffan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Sannan kuma wato ya zamanto sirikinsa, ya aura masa Isa Fatima radiyallahu anha a Madina bayan yaƙin Uhudu. To wannan shine anta minni wa ana minka. Na'am.
وقال عمر.
Wa qala Umar, Umar radiyallahu anhu ya ce tuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa anhu radin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah yana mai yadda da Ali ibn Abi Talib, inji Umar radiyallahu anhu. Kaga ya ba da kyakkyawar shaida. Duk wanda annabi ya koma ga Allah yana mai yadda da shi, to wannan mutumin yana da certificate. Balle ma an yi masa albishir da aljanna. Ai ya kare. Sirikin annabi, dan baffan annabi, girma a gidan annabi, farkon shiga musulunci, annabi ya wakilta shi ya zauna a Madina lokacin da ya fita Tabuka. Ga sunan dai manaqib na Ali ma aktharha radiyallahu anhu. Na'am.
قال رحمه الله: حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا عبد العزيز عن أبي حازم عن سهل بن سعد رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لأعطين الراية غدا رجلا يفتح الله على يديه. قال: فبات الناس يدوكون ليلتهم أيهم يعطاها، فلما أصبح الناس غدوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم كلهم يرجو أن يعطاها، فقال: أين علي بن أبي طالب؟ فقالوا: يشتكي عينيه يا رسول الله. قال: فأرسلوا إليه فأتوني به. فلما جاء بصق في عينيه ودعا له فبرأ حتى كأن لم يكن به وجع، فأعطاه الراية. فقال علي: يا رسول الله، أقاتلهم حتى يكونوا مثلنا. فقال: انفذ على رسلك حتى تنزل بساحتهم، ثم ادعهم إلى الإسلام وأخبرهم بما يجب عليهم من حق الله فيه، فوالله لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من أن يكون لك حمر النعم.
Mal rahimahullah ya ce haddathana Qutaybah ibn Sa'id ya ce haddathana Abdul Aziz daga ibn Abi Hazim daga Sahal bin Sa'ad Sa'idi radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce la'utiyanna ar-rayata gadan, lalle gobe in Allah ya kai zan ba da wato tutan yaƙi rajulan ma wani mutum, wannan mutum da zan bashi wannan tutan yaftahu Allahu ala yadai, Allah zai mana buɗi ta hannunsa, ma'ana Allah zai ba da nasara ta hannunsa. Fabatan nasu, qala ya ce fabatan nasu yadukuna lailatahum, sai mutane suka kwana cikin dare, bata wato sun waye gari sun kwana cikin wato kai kawo, yadukuna ay yakhuduna, suna wannan yayi magana wannan yayi magana cikin ransa yana tambayan kansa ko wani yana tattauna da iyalinsa ga abin da annabi ya faɗa fa gobe zai ba da tutan yaƙin nan. Wannan wanda za a baiwa yaƙin tutan yaƙin nan, Allah na farko Allah zai ba da nasara ta hannunsa. Go?
Na'am.
To kuma ga lafazin da ya zo a hadisin nan da yake cewa yuhibbullaha wa rasulahu wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu. Yana son Allah da manzonsa sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah da manzonsa suna son shi. To wannan shine abin da ya tayar da hankalinsu, kowa yana so a ce shi ne. Umar bin Khattab radiyallahu anhu yana cewa ban taba neman shugabanci ba sai a wannan karan. Ya nemi a ce shi ne za a baiwa, don me? Da wayannan sifofi guda uku. Na farko, yaftahu Allah ala yadai, Allah zai buɗi ta hannunsa. Na biyu, yana son Allah da manzo.
Babban shine Allah da manzo suna son sa. Kaga wannan garanti ne. To shine suka dinga kutsawa suna magana. Anan ma masu zagin sahabbai sun shiga, sun samu kafa nan. Suka kawo ƙaryar cewa wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura Abubakar zuwa Khaibar. Da ya je sai ya wato kulluhum yujabbinuhum, kowannensu yana nuna tsoratan ɓangare. Shi Abubakar yana nuna rundunan ne sun tsorata, rundunan suna tuhumar Abubakar ne matsoraci. Sai ba a samu nasara ba aka dawo. Aka baiwa Umar, shi ma ya je bai nasara ba ya dawo. Sai aka baiwa Ali, sai ya je ya samu nasara. Kuma wannan bai faru ba. Don idan Umar har ya je bai yi nasara ba ya dawo, meye na cewa yana neman a bashi? Kake na ada ba a bashi ba. Saboda haka mutane suka waye gari kowa yana tattaunawa yana kai kawo, ayyuhum yu'taha, wane ne cikin su za a baiwa wannan wato tuta. Falamma asbaha an-nasu ghadaw ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yayin da mutane suka waye gari kowa sai sammako zuwa wajen manzo sallallahu alaihi wasallam. Me yasa haka? Kulluhum yarju an yutaha, kowannensu yana son a bashi, yana fatan shine mai wannan siffa, yuhibbu Allah wa rasula wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. Annabi yana zaune, wannan ya leka, wannan ya gyara zama, wannan yana ta kallon su haka. Budan bakin su sai ce, aina Ali ibn Abi Talib, ina Ali dan Abi Talib? Faqalu, sai suka ce, duk da haka ba su fidda tsammani ba fa, tunda bai da lafiya. Suka ce, ya shaki ainihi ya Rasulallah, ya manzo Allah, idan sana ciwo. Ba sai a ce to ina wani ba? A'a. Qala, ya ce, fa arsilu ilai fa atuni. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku aika masa, ku zo mun da shi. Fa atuni bihi, ku zo mun da shi. Falamma ja'a, saboda ciwon idon aka ce Ali ba zai ma iya buɗe idonsa sosai ba, saboda ido idan yana ciwo, wato wannan hasasiyan zai sa idon ya kumbura, da kyar mutum zai ga haske. To irin wannan yanayin idon yana ciwo, sai aka zo da Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Falamma jaa basaqa fi aynayhi wa da'a lahu. Da Ali ya zo sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama shi. Annabi yana zaune sai ya jawo kan shi, ya tofa masa a idon, sai ya yi masa addu'a. Basaka fi ainihi, ya tofa masa a ido, wa da'a lahu, sai annabi ya yi masa addu'a. Fa bara'a, sai ya warke. Sa'atahu, annabi yana masa addu'a take ya warke. Kuma yana cewa tun daga ranar da annabi ya yi masa tofin, daga baya yana bayan tsawon lokaci yake ba da labari, idonsa bai sake yin ciwo ba. Bi barakati du'a'in nabiyyi sallallahu alaihi wasallam la, saboda albarkacin addu'a da annabi ya yi masa. Ya ce ka allam yakun bihi waja'un, kamar ka ce bai taɓa yin ciwo ba, take ya samu lafiya. Fa atahu raya, sai annabi ya bashi tutan. Fa qala Ali, sai Ali ya ce, ya Rasulullah, uqatiluhum hatta yakunu mithlana, in je in yaƙe su har sai in sun zama kamar mu. Yana so ya ce umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illallah, in je in yaƙe su har sai sun musulunta. Wato gari ne, mutane ne ba a je musu ba, ba su taɓa jin wa'azi ba. Kawai kwatsam ana zuwa kawai a ce ku kafirai ne, sai a far musu da yaƙi. Haka zan yi ko ya zan yi? Da Ali yayi wannan tambaya, faqala, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, anfudh ala rislik ya Ali, ka tafi, wato ka natsu, ka tafi cikin natsuwa. Ala rislik ma'ana kai haƙuri tuku, ka tafi a yadda za a umarce ka. Yanzu an baka tutan ne, nan gaba za a yi ma bayanin abin da za ka yi. In an baiwa mutum position ko appointment, ba na bashi schedule ba? To an bashi appointment din, yanzu schedule din za a karanta masa. Ya ce hatta tanzila bisa hatihim, har sai ka je ka sauka a farfajiyarsu.
A tsakiyar garin in ka shiga, me za ka yi? Sun mad'uhum ilal islam, ka kira su zuwa addinin musulunci. Kamar hadisi Mu'adh, innaka tati qauman ahlul kitab falyakun awwala ma tad'uhu ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah. Ana ya ce ud'uhum ila al-islam, al-islam bi arkanihi al-khamsa, kira ga musulunci da rukunnansa. Ba wai ku musulunta shikenan mu musulunta, to me suka yi imani? Musulunci a nuna musu tauhidi. Farkon abin da za a kira mutane shine ta Allah, domin shine ginshikin. Da ta Allah ne zuciya za ta kuɓuta daga bautawa wani. Da ta Allah ne zuciya za ta zama tana da saukin karɓar umarnin Allah. Shine ce ka kira su zuwa musulunci, tauhidi, ta Allah, sallah, zakka, su ne dai farkon. Azumi da haji suna da lokaci, amma wa'annan koyaushe in dai har lokaci yayi na abin da ya kamata a cire zakka za a cire. Sallah da tauhidi kuma ba a rabuwa da su. Ka kira su zuwa ga musulunci. Wa akhbirhum, kuma ka ba su labari, bima yajibu alaihi min haqqillahi fi kaji ba ka ba su labarin musuluncin, ba wai shikenan musulunci kaɗai ba, bima yajibu alaihim, abin da yake wajaba akan su na haƙƙin Allah akan addini. In ka ce ka musulunta, akwai dokoki, umarni da hani, su kiyaye. Sai mazu sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa wallahi la'an yahdi Allahu bika rajulan wahidan, ina rantsuwa da Allah, la'an yahdi Allahu bika rajulan wahidan, da a ce Allah maɗaukaki zai shiryar da mutum ɗaya a dalilinka, khairun laka, shi ya fiye maka alkhairi, min an yakuna laka humrun na'am, a ce kana da raƙuma jajaye. Humrun na'am, raƙuma jajaye, abin da yasa annabi ya ayyana su saboda su ne dabba mafi daraja a cikin dabbobin Larabawa. Raƙumi na da daraja, a cikin raƙumin jajayen sun fi daraja. To a ce kana da garke babba na jajayen raƙuma gaba ɗaya naka, to Allah ya shirya da mutum ɗaya a dalilinka ya fi maka. To taya mutum kuma zai shiryu a dalilinka? Sai idan ka kira shi zuwa ga Allah, yayin da kana karantar da shi sanin Allah a hanyar da shari'a ta ce ka karantar. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Ana kiran mutum zuwa ga addini ne da kyakkyawar mu'amala da kalma mai laushi. Mu duba, malamai suna ta ba mu misali da Fir'auna da Annabi Musa alaihi salam. Mun san irin kafircin da Fir'auna yayi, na nuna ga kisan da yayi, ga iddi'a'il uluhiyya, ana rabbukumul a'la. Duk wannan abin da yayi na zalunci da wuce iyaka, Allah da ya aiko da Annabi Musa alaihi salam da dan uwansa Harun, sai Allah ya ce faqula lahu qawlan layyina. Har ma ya ce idhhab ila fir'auna innahu tagha faqula hal laka ila an tazakka. Tambaya ce. Nan kuma ya ce faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Saboda haka kira ga musulunci, mutum ya shiryu a dalilin ka ba ƙaramin abu ba ne. Kuma shiriyan nan ba wai kar ka ɗauka shiriya ce wato sai wanda yake kafirci ne ya musulunta zaka samu wannan lada. A'a, wanda yake yin abin da bai da kyawu, Allah ya shirye da shi a dalilin ka ya bari, khairun laka min humarin na'am. Wanda baya yin abin da Allah ya wajabta masa sai zo yana yi a dalilin ka, zaka gan shi ya kula da sallah amma bai sauke haƙƙin ƴaƴansa da iyalinsa. A dalilin ka sai ya zo ya sauke wannan nauyin, kaga Allah ya shirye da shi, zaka samu lada. Addalu alal khairi ka fa'ili. Saboda haka mu zamanto muna da yunkuri na karantar da musulunci a dukkan wato ƙofofinsa, musamman a cikin ɗaiɗaikun abubuwa da mutane suke yi. Wani zai yi barna cikin alwala, to ka gyara masa. Wani zai ɓata sallah, to ka gyara masa. Wani yana wani abu ko a magana lafazi, ka gyara masa. Ɗaiɗaiku muna gyarawa, a haka za mu gyaru. Amma idan mutum yana yi, kai ka san babu kyawu baka magana, wannan ya san babu kyawu bai ya magana, shi wanda bai yayi mara kyawun nan mai yiwuwa bai sani ba ne, ko kuma ya sani ya manta. In an tunatar da shi zai tuna. Na'am.
قال رحمه الله: حدثنا قتيبة قال حدثنا حاتم عن يزيد بن أبي عبيد عن سلمة قال: كان علي قد تخلف عن النبي صلى الله عليه وسلم في خيبر، وكان به رمد، فقال: أنا أتخلف عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. فخرج علي فلحق بالنبي صلى الله عليه وسلم. فلما كان مساء الليلة التي فتحها الله في صباحها، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لأعطين الراية أو ليأخذن الراية غدا رجلا يحبه الله ورسوله، أو قال يحب الله ورسوله، يفتح الله عليه. فإذا نحن بعلي وما نرجوه، فقالوا: هذا علي. فأعطاه رسول الله صلى الله عليه وسلم، ففتح الله عليه.
Mal rahimahullahu ya ce haddathana Kutaiba bin Sa'id daga Hatim daga Yazid dan Abi Ubaid daga Salama dan Abdurrahman ya ce kana Aliyun qad takhallafa 'ani an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi Khaybar. Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu an bar shi a baya, takhallafa ma'ana an bar shi a baya, ya zauna a baya ga barin zuwa yaƙin Khaybar tare da manzo sallallahu alaihi wasallam. Annabi da sahabbai sun fita. Wa kana bihi ramadun, yana da ciwon ido. Ar-ramad shine ciwon ido. Fa qala, ya ce ana atakhallafu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, shin yanzu ni zan zama za a bar ni a baya ga barin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Annabi ya fita yaki, ni ba zan fita ba. Fa kharaja aliyun, sai Ali ya fita. Falahiqa bin nabiy sallallahu alaihi wasallam, sai je ta gamu da annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga amfanin karanta hadisi a babi kofofi da yawa. Kaga a nan kamar ka ce za a je Khaibara ne a cikin Madina aka yi wannan magana, Ali a gidansa aka je aka kira shi. Wannan hadisi ya nuna annabi ya fita, amma Ali duk da ciwon idon yana ganin nauyin a ce an bar shi a gida, sai ya je Khaibar din. To amma ko da ya je yana ciwon ido, bai kamata ya zama yana riƙe da tuta ba, don faduwan tuta alama ce ta rashin nasara. To a nan ne ya ce ya gamu da annabi sallallahu alaihi wasallam a Khaibar. Falamma kana masa'u lailatin lati fataha Allahu fi sabahiha, yayin da aka shiga yammaci wanda gobe ne waye wansa Allah zai buɗe wa musulmai. Kamar yau Asabar, gobe Lahadi ne za a buɗe Khaibar. Kamar yau da yamma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wannan magana. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce la utiyanna raya, lalle wallahi zan ba da wannan tuta, aw la ya'khudhanna raya, shakka min rawi, wato lalle zan ba da wannan tutan ko kuma lalle zai karɓi wannan tutan. Na'am.
Gadan.
Gadan, gobe in Allah ya kai mu. Rajulan yuhibbu Allah wa rasuluhu, yuhibbuhu Allah wa rasuluhu, wani mutumin da Allah da manzo suna son sa. Aw qala, ko kuma ya ce yuhibbu Allah wa rasula, yana son Allah da manzansa. Anan yayi shakku, amma lafazin da ya zo can ba shakku, yana son Allah da manzo, Allah da manzo suna son sa. Sai ya ce yaftahu Allahu alai, Allah zai masa budi, ma'ana Allah zai ba da nasara a wajen jihadi ta wannan wato mutumin. Fa idza nahnu bi Ali, kwatsam sai ga Ali. Wato su sun bar Ali a gida ido na ciwo, sai gashi na ashe ya zo Khaibar ɗin. Sai mu hada da na baya, aina Ali, qalu yashtaki ainai fa arsilu ilayhi fa atu bihi. Suka je suka zo da shi kenan a cikin wajen, amma kuma ba wai yana gaban annabi ba ne lokacin ya je Khaibar, amma cikin idonsa yana ciwo. Saboda haka shi yana so ya samu ladan ya halarci saha din, amma bai zo gaban annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Shine annabi ya ce a kira shi, sai aka kira shi ya zo. Fa idza nahnu bi Ali wa ma narjuhu, sai ga Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. Wa ma narjuhu, in ka karanta ma ɗin nan ga korewa ne, ba mu yi tsammanin sa ba, ba mu yi tsammanin Ali zai bayyana ba, sai gashi nan ya zo. Fa qalu, sai suka ce hada aliyun, ga Ali fa ya zo. Fa atahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya bashi wannan raya. Fa fataha Allahu alaihi, sai Allah ya masa budi. Na'am.
قال رحمه الله: حدثنا عبد الله بن مسلمة قال حدثنا عبد العزيز بن أبي حازم عن أبيه أن رجلا جاء إلى سهل بن سعد فقال: هذا فلان لأمير المدينة يدعو عليا عند المنبر. قال: فيقول ماذا؟ قال: يقول له أبو تراب. فضحك. قال: والله ما سماه إلا النبي صلى الله عليه وسلم, وما كان له اسم أحب إليه منه. فاستطعمت الحديث سهلا وقلت: يا أبا عباس، كيف ذلك؟ قال: دخل علي على فاطمة ثم خرج فاضطجع في المسجد, فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أين ابن أمك؟ قالت: في المسجد. فخرج إليه فوجد رداءه قد سقط عن ظهره وخلص التراب إلى ظهره, فجعل يمسح التراب عن ظهره ويقول: اجلس يا أبا تراب، مرتين.
Mal rahimahullah ya ce haddathana Abdullah ibn Masalmata, ya ce daga Abdul Aziz dan Abi Hazim, daga babansa Abi Hazim, ya ce anna rajulan jaa ila Sahl bin Sa'id, wani mutum ya zo wajen Sahal bin Sa'ad Sa'idi radiyallahu anhu, fa qala, ya ce hadha fulanun, gafawa ne, yana nufin Amirul Madina, li Amiril Madina yad'u aliyan indal minbari, ga wani fa yana ambaton Ali a wajen mimbari. Qala, sai ce masa, fa yaqulu madha, to me yake faɗa da yake ambaton Ali? Qala, ya ce yaqulu lahu Abu Turab. Shi yana ganin zagin Ali aka yi, saboda haka ya ƙi mai kira wa, ya ce gafa wani yana kan mimbari yana ambaton Ali da Abu Turab. Da ya faɗi haka, fa dhahika, sai Sahal ya dariya. Qala, ya ce wallahi ma sammahu illa an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, wallahi ba wanda ya kira shi da Abu Turab sai manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa ma kana lahu ismun ahabba ilaihi minhu, babu wani sunan da Ali ke da shi da za a kira shi ya ji daɗi kamar Abu Turab ɗin. Sai ya ce to fastat'amtu al-haditha sahla, sai na nemi Sahal ya ɗanɗana min hadisin. Istat'amt kamar neman ɗanɗanawa, in abinci ne an ɗanɗana za a ji zaƙin ba. To yanzu tunda shi yana ganin kushewa ne amma aka nuna masa yabo ne, to a bashi ta hadisin a cikakkensa. Wannan shine istatamtul haditha. Wa qultu, sai nace, ya Aba Abbas, ya kai baban Abbas, kaifa qala, me ya ce, kaif yani? Qala, sai ya ce dakhala Aliyun ala Fatima. Na kaifa zalika ne wajenka ni a wani ya ce kaifa qala, sai ya ce kaifa zalika, ya hakan ya kasance? Na'am. Sai ya ce dakhala Aliyun ala Fatima, Ali dan Abi Talib ya shiga wa Fatima radiyallahu anhuma, thumma kharaja, sai fita. Kaga ba ambaci abin da ya faru ba. Da ya shiga akwai abin da ya faru na irin abin da ke faruwa tsakanin mace da miji na wani kalma dai wanda na rashin jituwa. To kaga hikima, idan abu ya faru tsakaninka da iyali wanda baka ji daɗin shi ba, ba zama za ka yi a gida ba. Don kana zama fishinka zai ƙaru, ita ma haushinta zai ƙaru. Amma ka fita waje, ka fita ka bar gidan in abu ya faru. Kana fita ɗin nan, kai ma za ka je ka yi tunani, ita ma za ta dinga tunanin to da wani fuska za ka zo. Za ka zo da ƙarin fushi ne, ko za ka zo, za ta yi samu daman da za ta yi tunani in akwai kalmomin da za faɗa in ba su gyaru ba, ya za ta yi ta gyara. Wata ran za ka zo ka tadda ita ta yi nadama. Kai ma da ka fita ɗin, in kan tuna cewa kai ne da kuskure, sai ka gyara. Wannan yana daga cikin hikimar wato fita daga gida idan aka samu rashin jituwa tsakanin mata da miji. Na taɓa ba da labarin wani da ya samu wannan tsakaninsa da matarsa, suka yi ta hayaniya. Da ya fita waje ya je zauna ya ta tunani, ya ce kai, shi gara ya zo ya sake ta. To kafin ya dawo, matar sai ta gane cewa eh, ta yi kuskure. Sai ta gyara ɗaki, ta yi kwalliya, ta canza kaya, ta fesa turare, sai ta zo ta kwanta a kan gadonsa. Kawai da ya shigo a fusace, kawai sai ganta ba a yanayin da ya barta ba. Da ya shigo ɗaki, ta ce sanda zuwa, ka dawo ne? Sai juya mata baya ya zauna a bakin gadon, ya ce eh.
Sanda zuwa, tana dai ɗan tsokana shi ne da maganganu haka. Sai ya kalli kayan da ta sa, sai ya ce, "An jima zan saya maki irin wannan." Kaga abu ya wuce. To haka ake so, ai zo mu zauna, zo mu saba. Laysatil mushkila an nakhtalif, walakin al mushkila alla natasalah. Ba matsala ba ne mu samu rigima, zai faru. Ni dan adam ne, ke ma yar adam ce. Akwai abin da nake so ba za ki iya ba, akwai abin da kike so ba zan iya ba. To amma mushkilar ita ce idan muka samu saɓani mu kasa gyara. Iyalinka wani abu ya faru, ta yi maka kuskure, ka yi mata faɗa, wani ma har da kalmomin da ba su da kyawu, ka fita ka barta tana kuka. Irin an yi ruwa an ɗauke ɗin nan, ka je ka siyo tsirenka na 1,000 ko 2,000. Kana zuwa kana buɗewa, shikenan ya wuce. Ko ba haka ba? Ka zo gida ba ta yi girki ba. Me yasa ba a girki ba? A ba kaza ne, ba kaza ne, gashi an yi ruwa, ko kuma ban ji daɗi ba. Ba daɗi miji ya zo gida yana jin yunwa babu abinci. Amma ka danne zuciya, ka je ka sayo ko kosanka da biredinka na 500. To tunda baki girki ba, zo mu ci. Gobe ko da tana jin wani abu za ta yi ƙoƙari ta yi. Amma kai kuma ka tsaya ka gasa mata magana, ka je ka ci naka a waje, biredi da shayi, kuma ka zo ka ce ranar sai ka danne ta, bayan ka bita da yunwa da bacin rai. Kar mu da yawaita magana akan wannan, ya isa haka. Almuhim, idan aka samu saɓani ana son miji ya fita. Ali sai ya fita. Fattaja fil masjid, ya je ya kwanta a masallaci. Kuma kwanci a masallaci, ko in ce zama a wannan ya nuna mana kwanci a masallaci ya halatta. Kuma ba makwanciyan ba, ko zama a masallaci. Subhanallah, akwai albarka a cikin zama a masallaci. Ka jarraba ka gani, in kana cikin wata damuwa, wani hayaniya, ko ba lokacin sallah ba, kai alwala ka je ka yi tahiyatul masjid a masallaci, ka zauna dan lokaci, zaka ji ka samu wata natsuwa. Amma ka je ka zauna akan benci, ka ɓata rai, wani zai me ya faru, sai ka fallasa masa asirin gidanka. In ba wanda ya iya gyara ba kuma, sai ce wallahi mata fa haka suke, wallahi kaza kaza, sai ya sake tunzura ka. Amma ka zo masallaci ka zauna, ka yi nisa da shaidan, mai yiwa ka yi sallar nafila, mai yiwa ka karanta Qur'ani, sai ka ji natsuwa ta zo maka. Sai Ali ya zo ya kwanta a masallaci. Fa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, aina ibn ammik, ina dan baffanki? Kaga a nan annabi yana nuna alakar su, kusantan su, tunda akwai alamar saɓani. To cewa ibnu ammiki ɗin nan akwai nuna cewa har yanzu kuna haɗe, ko kun rabu ba ku rabu ba. Qalat fil masjid, tace yana masallaci. Fa kharaja ilayhi, sai annabi ya zo wa Ali ibn Abi Talib a masallaci. Fa wajada rida'a qad saqat, mayafinsa da ya rufe jikinsa ya sauka. Kaga halin da suke ciki ba hali na wadata ba, ba riga ne da ya sa ba wanda in ka kwanta ka tashi kasa ba zai taba ba. Mayafi ne da ya nade jikinsa, yawanci ma guda ɗaya ne wanda mutum zai sa, ba ma wando, dogon zani ne haka, sai mutum ya nade, sai ya kawo gefen nan ya sa a nan, gefen nan ya sa a nan, ya ɗaure a wuyansa ta baya, shikenan. Wani kuma sai ya yafa. To Ali nashin ba ɗauri ba ne, yafawa ne. Sai ya faɗi, sai ya bayansa duk ya taɓa ƙasa. Hatta sakata min an zahrihi wa khalasa turabu ila zahri, sai ƙasa ya isa ga wato bayansa, ya taɓa bayansa. Faja'ala yamsahu turaba an zahri, sai annabi ya zo yana shafa masa ƙasan a bayansa, wa yaqulu, fa yaqulu, yana ce da shi, ijlis abat turab, ya baban ƙasa. Abat turab ba wai baban ƙasa dan kai ka haifi ƙasan ake nufi ba. A wannan Larabawa suna dangana abu gare ka, kamar yanzu za a ce ya aban nazara, in kana da glass a idon ka za a ce ya aban nazara, ya aba sayyara, ya aba kaza, ba don kai ka haife shi ba, a ma abocin abu kaza ake nufi. Sai ce kum abat turab. Na'am.
انتهى. فجعل يمسح التراب.
Na wajala yamsahu turaba an zahri, ya kasance yana share wannan ƙasar a bayansa. Fa yaqulu, yana cewa, ijlis ya aba turab, tashi ka zauna ya kai baban turab, marrataini. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka har sau biyu ga Ali radiyallahu anhu.
Na'am.
قال رحمه الله: حدثنا محمد بن رافع قال حدثنا حسين عن زائدة عن أبي حسين عن سعد بن عبيدة قال: جاء رجل إلى ابن عمر فسأله عن عثمان فذكر عن محاسن عمله، فقال: لعل ذلك يسوءك. قال: نعم. قال: فأرجم الله بأنفك. ثم سأله عن علي فذكر محاسن عمله، قال: هو ذاك، بيته أوسط بيوت النبي صلى الله عليه وسلم. ثم قال: لعل ذاك يسوءك. قال: أجل. قال: فأرجم الله بأنفك، انطلق فاجهد على جهدك.
Malam rahimahullah ya ce daga Muhammad dan Rafi', daga Hussein daga Za'ida, daga Abi Hussein, shi kuma daga Sa'ad bin Ubada, qala ya ce ja'a rajulun ila ibn Umara. Sa'ad bin Ubaida yake cewa wani mutum ya zo wajen Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, fa sa'alahu an Uthman, sai tambaye shi game da Uthman, ya halin Usman yake. Fa zakara an mahasini amali, sai Ibn Umar ya ambaci kyawawan ɗabi'u na Umar, ana Uthman, kyawawan halin da Uthman yayi ya ambata wannan mai tambaya. Sai Ibn Umar da ya gane yanayin mutumin ya ce la'alla zalika yasu'u, kamar wannan abin da na faɗa na kirkin Usman yana bata maka rai. Qala na'am, ya ce eh. Qala ya ce fa argama Allahu bi anfik, Allah ya turnuka hancinka da ƙasa, ma'ana Allah ya kaskantar da kai. Mutum da ya nuna shi ma za a nuna masa ai, ba mujamala. Thumma qala, sai ya ce, thumma sa'alahu na'am an Ali, sai ya tambayi Ibn Umar game da Ali ibn Abi Talib, fa dhakara mahasin amali, shi ma Ali aka ambaci kyawun ayyukansa. Qala sai ce huwa dhaka baituhu awsatu buyutin nabi sallallahu alaihi wasallam, gashi can gidansa yana daga cikin mafiya kyawun gidan manzo sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana gidan Ali yana jikin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk kowa zaka ga gidansa yayi nesa, musamman lokacin da Annabi ya ce a rufe kofofi ɗin nan, sai gidan kofan Abubakar. To Ali shi ma kofarsa tana nan, yana kusa da manzo sallallahu alaihi wasallam. Kusanta manzo sallallahu alaihi wasallam a gida ma ba ƙaramin abu ba ne, husnul jiwar sosai ma. Thumma qala ya ce la'alla zalika yasu, kamar wannan ma yana bakanta ma rai ko? Qala ajal, ya ce eh wallahi. Qala ya ce fa argama Allah bi anfik, Allah ya turnuka hancinka da ƙasa. In qala ya ce intalik fajhad alayya jahdak, kai tafiyanka ka je ka shirya mun duk abin da zaka shirya, duk sharrin da zaka yi ka je ka yi, shine ajhad alayya jahdak. Tunda na gaya maka abin da baka so kuma na yi addu'a kanka, ka je ka yi duk abin da zaka yi. An gane? Wannan ya nuna muna ambaton kyawawan halaye na mutane idan aka tambaye mu. Ko da mutum yana da kuskure, in ka auna kuskure da kyawun, za ga masu kyawun suka fi yawa. To kar ka ambaci mara kyawun, sai a wajen muwazana. Amma ka tambaye ka me halin mutum, wane kaza, ka duba kyawun halinsa ka ambata. Wannan yana daga cikin kare mutuncin dan uwanka, wanda in ka kare kai ma Allah zai kare naka. Allah ya sa mu dace.
في عندنا فاجهد على جهدك.
Mu tsaya haka ko? Fajhad ala jahdik, na'am.
قرأت فاجهد علي جهدك.
Fajhad
على جهدك عندنا.
Alayya.
عندك.
Ni a wajen alayya ne, a wajen ku ala ne? Fajhad alayya bi tashdidil ya'i. Ha? Alayya ne, kai mun duk abin da zaka yi. Fakiduni jami'an ne ai. Wa kaifa akhafu ma ashraktum wa la takhuna annakum. Na'am. خلاص نكتفي بهذا إن شاء الله. Duk ɗaya ne, ajal da na'am da i duk ɗaya ne. I ma larabci ne ai, i wallah. Allah ya sa mu dace. Allah ya gafarta mana, ya gafarta iyayenmu da malumanmu da suka riga mu gidan gaskiya. Allah muke roƙa ya ba mu lafiya da zaman lafiya a cikin ƙasa. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.